Mata, kai ba matarka ba ne a sa maka matar wani a gaban mota, kana tuka mota kana kallon kirjinta, kana hararanta. Ba matarka bace, haramun kake wallahi. Kana kuma tafiya kana kada mota domin ta rinka girgiza tana kwantawa a jikinka. Allah ya san ka munafiki. Wallahi tallahi Allah ya san ka. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san idanuwa mai ha'inci, kuma ya san abin da ta ɓoye a kirjinta, ya san abin da kake ciki, kuma wallahi zai maka sakamako, zai ma shari'a. Haka kuke ɗiban mata a motoci, kuma wani mutum shi ma mara kishi ya ɗauko matarsa ya ce ta shiga, don baka da kishi, ba wanda ya saka, gayyar soɗi ne kawai. Duk wanda ya je ya mutu a wannan, me zai gaya ma Allah? Kuma ana ma mutuwar, ana yin hatsari, ana kashe yara, ana kaɗe masu abin hawa wanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Ku buɗe salansar mota, ku buɗe salansar mashin, a rinka gudu irin yau Juma'a. Wasu suna nan suna zikiri, wasu suna nan suna azkar, kuna tayar musu da hankali, suna cewa Allah wadarai, kuma ga su a gaban Allah. Dole Allah wadarai ɗin ta bika bayan da za ka yi wallahi. Ka zo har bakin masallaci ka hana mutane jin abin da suke yi, a ce ai yara ne marasa hankali ne. Haka abin da ake faɗa kenan. Yau su je can aniyar su ta bi su. To wannan magana mummunar addu'a ce da wasu masu bin Allah za su yi maka wannan addu'ar. Wannan duka al'ada ce ake yin ta, ba ta addini ba ne. To daga nan kuma an kai amarya. Akwai wani wai menene kuke kiransa? Bride menene day? Menene? Bride day. Yawa, wato ranar amarya kenan, wadda take haɗa ƙawaye da maroƙa da kuma sa kayan coci. Yes, da sa kayan coci, kayan coci ne ai, kuma yayan musulmai ne, da saka kayan coci da haɗa makaɗa da su wane ne, a zo a taru ai tai, wai ranar ta ce. Inda Allah zai karɓe su a wannan lokacin, da wani irin fiska za su ga Allah? To banda wannan kuma a zo a ce maka akwai Mother's abin nan day, ranar uwa ko, wanda kuma dangin uwa ne da na uba za a haɗu. A nan ne uwa take rawa da mijin ƴarta, a nan ne ango ai abin nan shi uba yake rawa da matarsa, saboda kwamacala. Kana zaune, ‘yarka tana zaune, kana rawa da uwarta. Ai ko ba a gaya maka ba, ka san cewa wannan ‘yar kam sun yi gadon rashin kunya ko? Sun yi gadon rashin kunya mana. To duk da haka wai ana son sai Allah ya sa albarka a wannan auren da wannan sabon. Kuma duk ku kuke yin waɗannan abubuwa, ku musulmai. Ina koyarwar manzo Allah? Ina take? Ina koyarwar annabi? Ina koyarwar sahabbai? Ina na tabi'ai? Ina irin abubuwan da su Imam Malik suka yi? Kai ko nan kusa, ina abin da iyayenmu dattawa malamai suka yi a baya nan, shekara 40 nan baya, ina abin da suka yi? Ina abin da irin su Shehu Usmanu suka yi? Shi yasa dole ku ɗanɗani bala'in rashin jin daɗin aure tsakaninku da matanku, saboda akan sabon Allah kuka gina al'amuranku. Dole ba za ku ji daɗi ba, dole aure ba zai yi kyau ba, kuma dole ba zai yi ƙarko ba, kuma dole ba za a haifi 'ya'yan albarka ba. Dole ne, saboda Allah in an saba masa ba a samun abin da yake wajensa sai an masa da'a. Wannan fa duka munanan al'adu ne wadda mutane suke aikatawa. Sai kuma wani abu, dina, ƙawayen wato amarya, waɗanda za a zo a kashe kuɗi na bala'i a wannan gurin. Nan ma amarya ce take ɗebo wato ƙawayenta, da ango ya ɗebo abokansa. Kuma babbar matsalar ma, da yawa za ka samu 'ya'yan marasa shi waɗanda ba su da kuɗi, wanda wani mutum ya kira su 'ya'yan matsiyata ko? Ba an ce wani ya kira su da wannan sunan ba a ba? An ce masa a'a dai ba su da kuɗi ne, ya ce a duk haɗa su kawai matsiyata ne. Ko ba haka yi ba? So kaga amarya ce za ta ɗebo, da ango zai ɗebo abokansa da sauransu. Kuma waɗanda ba su da shi haka za a yi ta bi ana cin bashi. Wani saurayi fazar ta keke ya zo ya sallama a gidana, na fito muka gaisa, Na ce masa lafiya? Ya ce mun eh lafiya. Ya ce wallahi ya zo ne, abokinsa ne zai yi aure, kuma shi ne babban aboki, amma wallahi ba shi da kuɗi na yadda za a yi, saboda haka ya zo ne in ba shi taimako. Na ce amma ku baka san inda za ka je neman taimako ba wallahi, amma ka yi batan kai wallahi. Na ce da Allah ya sa ba ka da lafiya ne, ko yunwa ta dame ka, ko makaranta za ka yi, wani abu dai na kirki wanda in ina da shi zan taimake ka. Na ce amma ni za ka zo ka gaya ma yanzu ina ta fama a kashe wannan al'adar, kai ma ka huta, kuma yanzu ka zo kana son sai mu gina ta. Na ce ka ɓace a gurin, in kuma ba haka ba in na fito na biyu na sake fitowa na biyu na same ka, to za a gane kuskurenka. Shi ne sai ya ja ya tafi, amma ransa a ɓace, ransa ya ɓaci matuƙa. Na ce masa eh shi ba shi zai auren ba, abokinsa ne. Ah to ba duk haka ake yi ba, ai in abokinka za su yi auren to kai ma ka shiga uku. In dai baka da shi abokinka zai aure to ka shiga uku, dole ka ci bashi. Shi yasa auren zai wuce ya bar ku da bashi. Kuma duk wannan abun da kuke yi ba kuma bin Allah ba ne har yanzu. Ya kamata ku san cewa yanzu kun bi shaiɗan ne, kuna cikin wani al'amari. Banda wannan sai ranar ƙauyawa a aure, ƙauyawa dai ranar kuma wata irin shiga ake, ba ta da hankali, ba ta da kan gado, haka kowa ka gan shi a birkice, kuma wai aure ake yi. Saboda dole sai ka zama kamar mahaukaci, kuma dole ka yi kama da ƙauyawa. Akwai hadiri? Ah to ai addu'a za mu yi Allah kawo shi da sauƙi, ba fita za mu yi ba. Eh, Allah ya kawo mana shi da sauƙi, kuma Allah ya ba mu ruwan sama. Wannan zafin Allah ya sauƙaƙa mana shi. To kaga ƙauyawa dai, abin da Allah baya son ƙauyanci, to yanzu kuma ƙauyancin ake rayawa. Ƙauye ba laifi ba ne, amma ƙauyanci laifi ne, kuma ƙauyancin ake rayawa. Yawa, amma ka zauna a ƙauye ba laifi ba ne, amma ka yi ƙauyanci, to wannan ba a son sa. Saboda haka ƙauyanci ake rayawa. An gane? To kaga waɗannan duka suna cikin bala'o'i da aka ɗora ma kai, wanda da kuma da kuɗi ake yin su suma. Sai pre-wedding, shi ma wata al'ada ce wadda kuke yi, ranar ce ake zuwa shi ango ko ina sai ya kama ya mammatsa a jikin yarinya, kuma ana hotonsu, wanda ba a yi auren ba fa, a matsayin haram. Haka ake wannan pre-wedding, a zo a yi ta hoto, ko ina sai ka kama a jikinta ana hoto, kuna tsotsan baki da baki ana hotonku, kana taɓa bayanta ana hotonka, kuma 'yar musulmi ɗan musulmi. Sannan ku zo ku ce ma Allah sai ya muku albarka tsakaninku da Allah. Yanzu tsakaninku da Allah sai Allah ya yarda da ku. Kuma wani mutum ya zo ya ce maka wai ai rana ɗaya ce, rana ɗaya ai ake shiga jahannama, ba kwana da kwana yake ba. In ka je lahira ba za a yi shekara 10 ba wai a ce yanzu bayan an gama maka hisabi, an yanke maka hisabi, kana tsaye sai bayan shekara 10 ka shiga wuta. Shiga za ka yi wallahi rana ɗaya. Banda wannan wasu al'adar ita ce Arab Day, ranar Larabawa. Me haɗa ka da shi? Baki kawai da kai, baki kirin tukururu, ka zo kana cewa ni Arab Day. Saboda tsabar sai ka jawo ma kanka bala'i, shedan. Ranar ne maza da mata suke sa irin rigar Larabawa. La'ana Allahu al-mutashabbihati min ar-rijali bin nisa wa la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsine wa namijin da ya kama da mace, wato haka nan ya tsine wa matar da ta kama da namiji. An gane? Iska ya taso ko? Ku ba mu labari na waje a tashi? A to ai ka san wasu da mashin suke, saboda haka ya kamata a tashi. A'a, wasu da mashin fa suke mala, ya kamata a tashi. Eh, Allah ya ba mu mai sauƙi. Allah ya ba mu mai sauƙi, za mu tashi a nan. Eh, Allah ya ba mu mai sauƙi. Eh, اللهم صل على محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.